Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 5. Ya Allah, ba mu saba maka ba, ka san ƙudurinmu kuma ka san tafiyan nan. Ya Allah, in lokacinmu ne yayi, ka sanya haƙuri a zukatan mahaifanmu da kuma dangana. Muniba na rufe baki ƙasar wurin ta rubta, duk ginin asibitin ya wargaje ga baki ɗaya. Bayan awanni 24, zafin da kan shi ke mashi ne ya sanya shi saurin mai da idanun shi ya rufe tare da dafa kansa. A hankali ya nasarar buɗe raunannin idanun shi, hasken rana ya sa shi saurin maida su ya rufe tare da kuma zamewa ya rubda ciki tare da sanya hannuwan shi biyu ya dafa ƙasar wurin ya miƙe tsaye. Abin da ya matuƙar bashi mamaki shine gefe ɗaya ya ga saukar an tsamo su daga cikin ƙasar an aje gefe. Hankalin shi kan abokan tafiyar nashi ya dawo, don haka tayar da su ya fara yi cike da al'ajabin wannan abun. Dafa kawunan su suka yi su suka yi tare da kuma miƙewa zaune. Me ya faru da mu ne haka? A zato na yanzu ni a matsayin gawa ma nake, kalli fa yanda jinin nan ya tarwatse amma kuma ga mu a raye. Kalli yanda ginin nan ya tarwatse amma kuma ga mu a raye. Muniba ta faɗa tare da kuma dafa goshinta. Ƙarfin azkar kenan da addu'a. Ku dubi yanda Ubangiji ya kare bayan shi. Gini ya ruguje amma kuma gefe muka tsinci kanmu. Allah shine abin godiya, cewar Annur yana kuma mai kare masu kallo. Ina abokan tafiyar tamu? Asad ya faɗa. Ina ga fa ƙasa ta rufe su sun mutu. Munif ya faɗa. A'a, kada mu yanke tsammani. Mu bincika tukunna inda sauran rayuwarsu sai mu ci mu tono su. Ba su yi gardama da magana Annur ɗin ba, don haka buraguzai suka fara tonawa suna dubawa ko za su dace. Ku dubi can, suka jiyo muryar Asad ɗin ya faɗa. Jun ne da Larai sai kuma sojoji da ba za su haura guda 10 ba. Wani babban katako ya danne su, ba san ma me ke faruwa ba. Haɗa ƙarfi suka yi amma da ƙyar suka yi nasarar ɗauke jibgegen katakon. Sun ɗauki tsawon sa'a ɗaya kafin su farka. Kowa miƙewa ya domin jikinsu sun samu raunuka ba kaɗan ba. Duk irin buguwar da ta yi hankalinta na gurin Annur. Ba ta da wani gurin da ya wuce ta ga wani, ba ta da wani guri da ya wuce ta ga wani hali wannan karuwar yarinyar, kamar yadda take kiranta, a take a ciki. Kwance da ta hango ta ne yasa ta sakin wani irin mugun murmushi domin a tunaninta ta mutu. Babu wanda ya samu damar yin magana, su dai zaune suke tamkar kurame, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Tun al'amarin bai ba shi tsoro ba har ya zo ya fara tsoratar da shi. Kada fa a ce ta mutu. Wata zuciyar ta sanar da shi a'a, ba za ta mutu ba, Allah zai kare ta. Wukar da Lara ta gani ne gefen ta ne ya sanya ta wuf kafin wani ma ya ankara ta sinke ta a cikin kugunta. Motocinsu da suka hango ne gefen su ne ya sa Jun ɗin su Jun ba da umarni na da su je domin yanzu tafiyar ta fara. Babban ma'aikatar da ake tace ruwa ta garin can suka nufa domin akwai waɗanda za a ceto a gurin. Tamkar an tsunkule ta, ta miƙe tare da kuma riƙo hannun shi. Baka mutu ba, dama na ce baka mutuwa. Ga karaye baka mutu ba. Kowa ma sai ya mutu, amma kai ba za ka mutu ba. Cike da mamaki suke binta da kallo da kuma nana ta abin da ta faɗa. Lara ko tamkar ta haɗiye zuciya take ji, ashe bata mutum ba, duk murnar da take yi yanzu ta koma ciki. Ganin su kaɗai ne ya rage basu shiga mota ba ya sa shi kama hannunta, babu musu kuma ta shige. Doguwar tafiya ce domin wurin da suke a yanzu tamkar jeji ne. Saman wani faffaɗan dutse suka fara haihuwa da kuma motar. Wata duniyar suka sake iskewa domin kuwa ma'aikatan kaf gininta da kuma wani irin glass aka yi ta. Fitowa suka fara yi tare da kuma shigewa wata ƙofa mai kama da kuma bakin kifi domin sak ganinta gininta kalar bakin kifi ne aka kera da glass. Ganin dare ya fada ya fara yi ne ya sanya aka ba da umarnin yada zango a ɗaya daga cikin gidajen da ke cikin ma'aikatan wanda ya kasance saman wani tsauni yake. Lara tana ankare da takun kowa, don haka yau ta shirya aiwatar da ƙudurinta. Ko kaɗan baƙuwan nan ta kasa rabuwa da Annur duk juyin da zai yi tare da ita. Wannan abu ba ƙaramin ɗaga ma Lara hankali yake yi ba. Matsowa ta kusa da shi tare da furta, zo in gyara maki gashinki, na ga duk yayi datti. Ta ƙarasa magana tare da miƙa mata hannu. Lafewa ta jikin Annur alamun bata zuwa. Ki rabu da ita, na san cutar ta kike sanyi, bani buƙatar ganin ki a kusa da ni. Kafin ya kai ga rufe baki tuni ya ta zaro wukar da ke kugunta tare da fisgota da ƙarfi tana ƙoƙarin luma mata wukar a ciki. A tsorace su Asad ɗin suka miƙe domin cetonta, kokowa ake yi a gurin ba kaɗan ba.
Yankanta ta yi a hannu. Fiske wuƙar Annur ya ido ta idanta a rufe, ya ɗauke ta da wasu tagwayen maruka. Ba baki da hankali ne? Mi te miki? Ko ke dabba ce? Ba ki ga matsalar da take fama da ita ba? Kin kawo ni ƙarshe, yau za ni nuna miki bambancin da ke tsakankaninku. A yanzu ba sai an jima ba za ni aure ta ma a gaban idanunki, in ya so ki kashe kanki. Bajun kaɗai yayi wata zabura tare da miƙewa ba, hatta su Aswad sun kaɗu matuƙar da jin wannan kalami nashi. Aboki, kana cikin natsuwarka kuwa? Asad ya faɗa tare da dafa kafaɗar Annur. Za na aure ta ko da ba ta cikin hankalinta, na yadda kuma na amince. In ta warke, in ta ji ba ta sona, za ni sake ta a take. Gilasan da ke gurin Lara ta rinka wurgi da su, tana kuma farfasawa tamkar zautacciya. Ƙarya kake yi, sai na kashe ka, kowa ma ya rasa, sannan kuma in kashe ta, in kashe kaina. Ba za ka taɓa auren wata ba sai dai ni ɗaya. Ta faɗa tana tarwatsa duk wani glass da ya tari gabanta. Kada ka aikata wannan kuskuren, iyayenka fa. Za ku ɗaura auren da ita ne ko kuma ba za ku yi ba? Anur ya daka musu tsawar da tun da suke bai taɓa yi masu irin ta ba. Ya haƙuri yaya, za mu aikata, cewar Muniba jiki na kyarma. Sadaki shine aure, me za ka bayar a matsayin sadaki? Munib ya magana yana fuskantar Annur. Wani da ɗan kwalelan zobe na gold da akalla kuɗin shi za su kai kimanin miliyan 1. Na ga Annur ɗin ya zaro tare da miƙa masu. Shin Annur, waye mahaifin shi da har ya mallaki wannan zoba? Alhali kuma alhali aiki ya fiddo su na neman kuɗi. Mu je zuwa dai. Suna amarya aka rasa, don haka kamar yadda suke kiranta da Nur ta Nur da Nur ta Annur da kuma Nur suka ɗaura musu aure. Wata kururuwa Lara ta tare da yanke jiki ta faɗi. A miliyan Jun yayo kanta. Wasu hawaye da ya rasa na menene ma ya ji suna wanke mashi fuska. Yau shine da aure ba tare da kuma mahaifan shi sun sani ba. Allah, kaga abin da ke cikin zuciyata. Su Aswad kuwa tamkar a mafarki haka suke kallon wannan al'amarin. Kamar da wasa suke mashi shegantakar zai yi aure cikin wannan tafiyar. Ya Allah, wannan wani irin karni ne muke ciki? Ubangiji, ka sa muna da rabon komawa gaban iyayenmu. Tamkar wanda ta san abin da ke faruwa haka ta yi lamo ta shiru tana kallon Annur ɗin. Baiwa Allah, ki gafarce ni, na aure ki ba tare da amincewarki ba ko kuma yardarki. Ina ma a ce za ki iya sanar da ni inda danginki suke, da na ji matuƙar daɗi a matsayina na mijinki. Tamkar wanda aka watsa ma garwashin wuta haka ta ji maganganun Annur ɗin cikin kwakwalwarta. Miƙewa ce tare da dafa kanta ta fara hajijiya tamkar yan bori. Yarab ta zube ƙasa cike da tsananin ruɗu ya kanta yana jijjiga ta. Tabbas duk wanda ke gurin nan a wannan lokacin ya tsorata. Ba zato ba tsammani ya ji ta buɗe idanunta tare da shakare shi, ta yi sama da shi, kafafun shi na wutsulniya. Nur ɗin ka aura? Ajal Nur, Nur ni ka aura? Ajalinka ne ya ƙaraso. Ka tafka babban kuskure a rayuwarka, zaka mutu. Jifa ce da shi ya faɗo a some. Tamkar wanda aka harba, ita ma haka aka yi ƙwallo da ita, ta bugi wani glass, take jini ya fara malala a kanta. Cike da tsantsar tashin hankali suka yi kan shi a guje suna ambatar sunan shi, Annur. Kun san mace da raunin zuciya, don haka su ba kuka ne ya ƙwace masu ganin halin da Annur ɗin ke ciki. Ruwa suka yayyafa mashi tare da yi mashi fifita. Dogon numfashi ya ja tare da buɗe lumsashin idanun shi. Kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya. Kan shi yayi saurin dafewa tare da kuma ambatar, "Ina Nur?" Kallon juna suka yi cike da matuƙar mamaki. Yanzu har kiran sunan wannan yarinya kake, matar da ta kusa raba ka da numfashinka? In ka manta kai wane ne, bari in tuna maka. Saurin toshe mashi baki Annur ɗin yayi tare da kuma girgiza mashi kai. Da Allah, wannan sirrin mu ne, kada kuma ka tona shi ga wani ya san ainihin asalin mu. Ya karasa magana a galabaice domin ba karamar buguwa yayi ba. Ba zai yiwu ba, ya zama dole ne ka rabu da ita. Sakinta za ka yi, ba za mu bari mutum kamar ka ya rasa rayuwar shi a nan ba. Shi me kake so mu faɗa ma iyayenmu ne ko mun koma? Dole ka sake ta. Shin Annur, ka manta da matsayinka ne ko ka manta kai wane ne? Cewar Aswad cike kuma da kunar rai. Ya ishe ki, ku da ko da wasa kada ki yi gigin faɗar asalinmu a wannan tafiyar. Yanzu in ke ce wannan ciwon ya same ki, shin za ki ji daɗi idan Asad ya juya miki baya?
Ba za ni taɓa rabuwa da ita ba, sai dai in ta samu lafiya ta neme ni in sake ta. Turo baki Aswad ɗin ta cike da jan haushin Nur. Me aka yi aka yi waccan kucakar da Annur ɗin zai liƙe mata? Ya ma za a yi mutum kamar shi ya auri waccan mahaukaciyar? Ba zai yiwu ba, ko ni sai na lalata auren can. Ba za ni bari Annur ya rasa rayuwar shi saboda mahaukaciya ba. Ah! Suka jiyo ihun Nur ɗin kafin su ankara kuma tuni Annur ya miƙe tare da nufar inda take cikin hanzarinsa. Kanta ta tura tsakiyar cinyoyinta tana mai ci gaba da kurma ihunta. Rarrashinta yake amma ina, bata ma san yana yi ba. Ya rikice ya rasa me ke mashi daɗi, shin ya zai yi da ita ne? Cike da tausayin halin da yake ciki ne suke kallon shi. Yanzu ya farka daga sumar da ya, amma kuma a ce har yayo kan wata. Tabbas bai taɓa yin budurwa ba, bai san menene so ba sai akan Nur ɗin. Tsawar da Aswad ta daka mata ce ta sanya ta shigewa jikin Nur ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Za su mutu, kowa sai ya mutu, mutuwa za su. Kai ba za ka mutu ba, na ce ba za ka mutu ba. Nur ta ƙarasa magana cikin amo. Kurwar mukur, ki sha bakin ruwa, mun fi ƙarfinki, mun fi ƙarfin kuma mai tarki. Mu za mu mutu, ke dai ke mu ba za mu mutu ba, ke dai ce wadda za ta mutu ba da jimawa ba. Tas kake ji Annur ya ɗauke Aswad da wani irin lafiyayyen mari. Asad, Munif, Muniba dafa ƙeya suka yi cike da tsantsar mamaki. Mutumin da tun da suke bai taɓa yin sa'in sa da waninsu ba tun tashin su, kuma yau shine ya ɗauke Aswad da mari haka. Matata kike kira da mafi munin kalma mayya. Aswad, ina matsayin yayanki kuma kike kiran matar da matata a gabana a gabanki aka ɗaura auren mu da ita, amma kuma ke kiranta da mayya? Za ni saba miki mafi munin sabawa. Ya karasa magana jijiyoyin wuyan shi sun yi raɗo raɗo. A sa jin wani abu ya tokare mashi zuciya. Lokaci ɗaya shedan yayi nasarar fara yi mashi huɗu ba dan yana matsayin babban ku ba shine zai sa ya ci gaba da yi muku abin da ya ga dama ba. A gaban idanunka zai mari matar da zaka aura akan wata mahaukaciyar matar shi. In ya manta matsayinku a kaf duniyar nan, to kai kada ka yadda girmanka, kada ka yadda girmanka, ka tsaya ka kwatar wa matarka yancinta. Familin ku ɗaya, gidan ku ɗaya, bai duba wannan ba ya ɗauke ta da mari ba tare da jin nauyinka a gaban idanunka ba. Kai fa ba sakarai ba ne ba da zai ci zarafinka ka ƙyale shi. Lokaci ɗaya wannan huɗu ba ta shedan ta shiga cikin kwakwalwar shi, ji yayi ya fara tsanar Annur ɗin da kuma wacce mahaukaciyar. Lara tun bayan farkawarta idanunta ke kansu, wani murmushi ne ta saki mai cike da ma'anoni da dama. Kawunan ku sun fara rabuwa, wata dama ce na samu da zan cimma burina a kanku. Kwalbar da ta fashe mata a kai ne ya fara gyara mata gurin. Abin da ya matuƙar bashi mamaki, bata yi yunƙurin hana shi ba. Face Aswad da ta ƙura ma ido ko kiftawa ba ta yi. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Na yi kuskure, ba za ni ƙara maimaita makamancin hakan ba. Ka yafe mani, cewar Lara, fuskarta na zub da hawaye. Tsabar mamakin wannan sabon taku da Lara ɗin ta canza ya sa Annur kasa furta ko da kalma ɗaya ce. Kada kai mamakin, babu abin da ke sauyawa tamkar mutum. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne ba. Ba komi, ya wuce, ya faɗa a taƙaice. Murmushi ta a cikin zuciyarta, don ko ba komai ya fara yadda da ita, ta haka ne kuma kaɗai za ta samu damar raba Nur da rayuwarta. Jun kuwa wata dariya ya saki, don ko ba komai ya gano hanyar da zai kuntata ma Annur, zai shayar da shi ɗacin bakin ciki da ta hanyar ɗauke Nur ɗin. Umarni Jun ya ba da da su ƙara kutsawa cikin wurin domin su fara aikin su. Sam ciwon da ke jikinta bai dame ta ba, haka kuma ta riƙa kama wuyan shi tana shillo tana kuma kecewa da dariya. Ta shafa sajen shi ta fashe da dariya ta ce, "Kunju kunju na, kunju kunju na, kayi dariya." Ganin wani al'amari, Lara ji ta yi tamkar ta makure ta kowa ya huta. Aswad kuwa da ke dafe da kuncinsa wani murmushin mugunta ta yi tare da kutawa. Wani wuri suka gani wanda sai sun haye wata matattakalar bene kafin ta karasa da su wurin. Gama hayewar su ke da wuya suka tsinci kansu a wani faffaɗan wuri, ƙololuwar duniya, ƙasa kuma ruwa ne da ya kasance garai-garai. Kana iya hango wasu kifaye na halittu da wasu halittun na canza su.
Da ta canza su suka koma tamkar karnuka, bakunan su kuma a buɗe, idanun su jajaye, ga wani abu da ya fito masu gefen ido tamkar an dasa masu muciya. Kaburin ginin glass ne, da haka suna hayewa suka yi tozali da wasu gilasan da aka kewaye wurin wanda za su iya hana mutum faɗa cikin ruwan. Tsoro ne ya kama zuciyoyinsu ganin inda suka kawo kansu, babu wanda ya kici gigin leƙawa bare ya hango waɗannan halittun. Wasu irin dogayen igiyoyi ne a gurin masu matuƙar ƙwari da kuma ƙarko, amma dai waɗannan da ake fiddo mutumin ɗaya da ya faɗa cikin ruwan nan, cewar Muniba tana kuma mai fuskantar su Munif. Ni ma abin da na gama sakawa a raina kenan. Motsi suka yi alama akwai mutum gurin. Ƙofa ɗaya tilo da ke gurin wadda za ta sada ka da ƙololuwar ginin suka bi da ido tare da ja da baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Amma kamin mai ban kwana, ina mai baku haƙuri akan yanayin rubutun, gaskiya ba su yi editing ba. Da haka ku yi haƙuri da yanayin yadda kuke jin shi, ina cicijiwa da kuma ga yanan dai. To Allah dai ya taimake mu kuma ya rufa mana asiri duniya da lahira. Bisalam.